To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا سيد الخلق أجمعين, محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce, afa aminal ladhina makaru sayyi'ati ay yakhsifa bihimul arda aw yatiyahumul azabu min haythu la yash'urun. Tambaya Allah yake yi, ya ce waɗanda suke shirya makirci ga annabi na, wanda suka zauna a gidan shawara suka tsara wayya zami da annabin nan ne, mu kashe shi ko mu ɗaure shi ko mu kore shi. Allah ya ce waɗanda suke wannan shirin sun amince an ya kasifa Allahu bihimul arda, Allah ya kisfa ƙasa da su, suna cikin wannan shawara fa suke akan yadda za su yi da annabi na. To sun amince kas ni in yi yadda zan yi da su a sannan, aw yatihumul azabu min haythu la yash'urun, ko sun amince azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba, ko ba ta suke kisfewa ba, wata azaba ta saukan musu karam, suna cikin wannan shawarar ta saukan musu. Saboda abin da yasa Allah ya yi musu wannan tambayar, tunda misali ai zaka ce, a to ai tunda ba su imani da annabin ba, to yaushe za su imani cewa wata azaba za ta same su dan suna wata shawara akan cutar da annabin? Ƙarya suke yi, wallahi sun ga abin da dole wannan abin ba na lafiya ba ne, ba abu ne normal ba daga manzon Allah. Sun san annabi na da wata magana, shi sa da ya zo zai mummuna addu'a sai a dai shiru, a dai shiru, a dai shiru. Sun san in yayi Allah zai ji shi. To sun jahilci wannan, to bas sun yadda cewa lalle shi akwai wani abu tare da shi, dan dai ba sa san abin, amma kuma ba su gano cewa Allah na iya musu wani abu ba yayin da za su shirya wa annabinsa wani abu. Saboda ai tun tasowar annabi duk mai hankali kawai a ce bai da ma wani ilimin addini, bai da komai, hankali gare shi kawai, sai ya ga tasowar annabi yanda ya taso, yanda ya taso, ka ce da wani abu. Wallahi tun kafin annabi ya fara kira zuwa ga Allah, kai ka san da wani motsi, akwai wani sirri a wurin. Shi sa Allah a can wannan da yake cewa a cikin Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja azujajatu ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaituha yudhi walau lam tamsasu nar. Wannan iya kalmar tana da abin nuni ga annabi. Allah na misali da wata fitila ce mai haske kaza kaza kaza, ya dinga misaltawa, sai a ƙarshe sai ya ce fitila man fitila kanta yana nema ya haske da kansa kafin a kunna masa wuta, kamar kafin wuta ta shafe shi ma kawai zai zama mai haske. Annabin kenan. Annabi kafin a aiko shi ba ya kusata siffarsa da surarsa da sirarsa da tafiyarsa da zamansa da shirinsa da shiryawarsa. Kafin ya ce Allah ya aiko shi, wannan su ce kai ga annabi nan ba, ni annabi ne. Ya kadu zaitu ha yudhi walau lam tamsasu naru. Fitilan nan da Allah ke ba da misali, ya ce manta na kusa da kansa ya haske kafin a sa masa wuta. Annabi ya kusata sallallahu alaihi a gane cewa wannan wani ne daga Allah kafin ma ya ce ni wani ne daga Allah din. To kaji, to yanzu waɗannan duk ba sun san wannan ba, amma suke tsayawa su shirya, su nemi shirya makirci gare shi. Allah ce sun amince in kisfe su, ko ku sun amince wata azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba. To
أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين.
Aw ya'khuzahum, ko kuwa sun amince ne in saukan musu da azaba ko kisfiya din fi taqallubihim a cikin tafiye-tafiyensu, sanda suke kai komo, ba su san sun fita daga Makka za su dawo Madina suna masu makirci ga annabi na, ba su san sun ɗeba tsammanin zan datse su in haɗa su da waɗansu kuraye.
Ko in haɗa su da wata musiba, sun amince da wannan ne? Ko fi taqallubihim, a cikin juye-juyensu na zuci, tafakkurihim, a cikin sanda suke tunanin me zami wa annabi, me zami wa annabi, sun amince su musu wani abin a sannan? Aw ya khuzahum, Allah ce duk a cikin waɗannan abubuwan su ba masu tsere mun ba ne ba, ƙyale su ne kawai.
أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم.
Aw ya khuzahum, ko ubangijinsu ya riƙe su ala takhawufin. Takhawufin wata kalma ce wannan wadda Umar radiyallahu ta'ala anhu yana kan mumbari da ya zo wurin sai ya cewa sahabbai gaba ɗaya, me takhawufin? Me takhawufin? Ba dai na khawfu ba ne, ba na tsoro ba ne. Sahabbai suka yi shiru. Can sai wani tsoho ya tashi ya ce tana ƙusun. Ya ce tsoho daga ina kake? Ce min Huzail, wa fi lugatuna at-takhawufu at-tanaqusu. A luganmu at-takhawufu shine balaraban ƙauye ne, su kuma duk 'yan birni ne a wurin sahabbai. To shi ya san takhawufu, ya ce a luganmu da muke amfani da ita a ƙauye at-takhawufu at-tanaqusu. Sai Umar ya ce hal ta'rifu al-ardu fi ash'ariha hadhihi al-kalima? Larabawa sun san wannan kalmar a cikin waƙoƙinsu? Sai dattijo ya ce yi mana. Sai ce takhawwafa rahalu min hata mikan qarida kama takhawwafa udal naba'atil safanu. Sai tsohon ya kawo wani baiti irin na can tuntuni mawaƙan jahiliya masu wasa da luga. Ya ce ai wani yana waƙi dabba sai yake cewa ta khawwafar rahalu min ha tamikan ƙarida. Yace wannan dabbatawa mai tsananin tozan abin nan na baya ne, kitsan baya na tozo. Yace amma ta khawwafar rahalu, iccen sirdi saboda ja da ake yi ta khawwafa ai tana ƙasa haza, sai ya ringa cin wannan tozan nata yana tauye shi, kaga ta khawwafa kenan. Yace kama ta khawwafa udan naba'ati safanu, kamar yanda wato as-safanu shine bannan ƙarfe jinkakke, kamar yanda yake in yana guga ice yake raunana icen yake tauye shi, to haka shi ma wannan sirdin yake tauye wannan yake abin nan matsar kitsan. To kaga Larabawa sun san wannan. Yana kawo wannan baitin sai Umar ya ce alaikum bi diwanikum, kai Larabawa mu ku koma wa diwaninku. Sai suka ce wa ma diwanuna? Sai ya ce ash'arul jahiliya. Lalle Laraba ku koma waƙe-waƙen jahiliya, fa innaha tafsiran likitabikum, domin a cikin waƙe-waƙen jahiliya akwai abin da zai dinga fassara muku littafinku, domin a nan a cikin wancan waƙa an gano ta khawwafa tana ƙasa, kuma gashi Ƙur'ani ya amfani da shi. So da haka shi yasa waƙoƙin jahiliya, wani malami yake cewa waƙoƙin jahiliya amma kashi 90 duk zaka ji ba tsani, ga lugar tsaba a ciki amma ba tsani. To shi yasa kuma amma kaga ana karanta shi a manyan makarantu na soro, duka wanda ya makarantar soro sai ya karanta shirul jahiliya saboda irin waɗannan fa'idojin. Shi yasa wani malami basakwace yake cewa to kaga waɗannan waƙe-waƙe waƙoƙin banza na, amma wanda ɗan banza ba shi iya yi. An gane? Kaga aiko wannan Hausa ta hau. Waƙoƙi ne na banza, ka ringa ji ana cewa mace ta yi ta karkata nan, ta karkata nan, ga ta da kaza, ga ta da kaza, waƙoƙin banza ne. Amma lugar da ake amfani da ita wannan ba za ka same ta a wani wuri ba, kuma da irin ta ne za ka samu wato an yi magana da ita cikin Ƙur'ani, ko kuma a irin annabi mai fasaha ya ɗauko ta ya magana da ita, ina za ka fasara to? An gane? To saboda haka shine sai Umar ya ce takhawwafa ɗin nan tana ƙasa kenan, sai kaga sai ya sa su tamfi, sai ce aw ya khuzakum aw ya khuzahum ala takhawufin, ko kuma Allah ya riki waɗannan masu shirya makirci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, masu sabo, masu shirka, ala takhawufin, a bisa ɗauki ɗaiɗai, shine takhawufin, wato ana tauye ɗaya. In Allah bai halakar da su lokaci guda ba, Yau za a je mitin akan a taɓa annabi, gobe wani ya tashi ba shi da lafiya ya mutu, an ɗauke ɗaya. Jibi an ɗauke ɗaya, ta khawufin. A hankali a hankali, ko kuma nau'o'i gefe-gefen su gaba ɗaya ai ta saka musu da bala'i, su ji can ya kama, can ya kama, ta khawufin. A hankali a hankali da a ringa taɓa su. Fa inna rabbakum la ra'ufur rahim. Amma Allah, to yanzu meye munasabar wannan aya ƙarshenta da farkonta? A baya mun ji Allah ya ce zan kisfe, mun ji kuma yana cewa zan saukar da azaba, mun ji ya ce zan riƙe ku da a hankali a hankali. To kuma a ƙarshe sai ya ce ni mai rahama ne, ni mai gafara ne. Kaga kamar ƙarshen ayar bai yi daidai da farkonta ba, domin a nan sai ya ce ni mai azaba ne, tunda abubuwan da duk da ya lissafa wani azaba ne. Da sai ya ce ni mai azaba ne, ni mai kaza, ce a inna rabbakum la ra'ufur rahim. A'a, mahallin magana ce a nan cewa da suke ta yin hakan, to Allah ya yi musu wannan din. Duk masu wannan abin da suka yi, Allah ya yi musu wannan din, ya kisfe sun ko ya yi kaza, ya kaza? A'a. To me yasa bai yi ba? Li'anna rabbakum la ra'ufur rahim. Abin da yasa Allah bai ba, saboda Ubangiji ra'ufu ne shi, rahimu ne shi. Yanzu da yayi wannan kisfiyar tun farkon fara shirin kafirci, tun farkon fara adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kisfiyar, to wataƙila da ba za a samu su Umaru ba ma. Ba ku tunanin wannan ba? Sahabbai nawa ne gaba ɗaya waɗanda suka dakarai, suka taimaki manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka taimaki musulunci, da an kisfe su a farko ina suke? Sun tafi kuma a yaya? Allahu ra'ufu rahimu ne, ya bar su wasu su tuba su dawo, kuma sun tuba sun dawo. To inna rabbakum la ra'ufur rahim. To wannan nan ayoyin ko da dai gashi zahirin su ƙararren su akan kafirai suke, amma za su iya jawo gezar su su taho da bulalar su su hau kan mumini ma. Duk muminin da ake haɗa baki da ki ake shirye-shirye wajen cutar bayan Allah, ko a mulki ko ba a mulki ba, a zauna ana mitin ta yanda za a saukowa da bayan Allah musiba, a cuci mutane duk ta hanyar da za a yi cuta a ƙaƙalota. To kun amincewa Allah an ya khasifa bikum al-ardu aw yatiyakum al-azabu min haythu la tash'uruna? Ku masu yin wannan kun amince kuna wannan maganar Allah ba zai sauka musu da wata azaba ba? Kaga wannan ayar ba ta hau a nan ba? Su waɗancan ba suna mitin ba ne akan cutar addini su ma? To kuma wanda kuke yi akan cutar, duk wanda yake mitin kan cutar mumini to yana mitin kan cutar addini. Kai ya kalli ba, kai ya kalli wani abu arabi a ɗaya haɗe yake. Mumini shine addini, addini shine mumini. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa taba mumini ɗaya a wurin Allah ya fi rusa duniya gaba ɗaya girman abin. To taba mumini ai taba Allah ne. To duk masu wannan shirye-shiryen Allah ya ce wani aminci ne da ku, kuna cikin wannan ba zan sako muku in janye ku ala takhawufin. Kuma hakan aka yi, wani ya tafi zai tafi wurin wannan irin mitin din ya faɗi ya mutu. Ala takhawufin, an ɗauki ana muku ɗauki ɗaiɗai, ko wasu musiba suna ta sako muku duk ba ku gane ba, ku dawo hanya. In ba ma a irin wannan ba, kai mai tara halal da haram, kai mai tunkara saban Allah, yau kayi, gobe kana da niyyayi, jibi kana da niyyayi, gata kana da niyyayi, ka shirya saban Allah na wata ɗaya ko lokaci ma barkatai, kana da wannan timetable din, za mu je ƙasa kaza mu yi kaza wannan karan wannan karan, ko kuma ka shirya za ka yi wani abu kaza da wance ko da wane, lokaci lokaci kana da wannan plan din. Awo, ka shirya wa Allah, ka amince wa Allah ba zai saukan maka da wata azaba ba, kana kan wannan abu kuma kana kan wannan niyyar, kuma in ka je wa Allah da abin da ka je haka ka tafi, ka san haka dai ko kana kai baka bari ba, kana da plan kuma ka tafi ga Allah haka ba kyau. To ka amince hakan ba za ta faru ba? An ce wani mutum an san shi ma mai arziki ne, amma yaki halan yaki haram, duk wani abinka da ya zo wajensa to kawai nasa ne, duk ta yadda zai cuce ka sai ya yi, kuma an sani dukkan hanyoyi wanda suke na cutar muminai haka yake. To ya yi wata taɓargazar, an ce Da marayu ma a cikin abin, saboda ƙungiya ce ake samu kawai ta duba wasu filaye ko wani wuri wanda aka ga ba mai shi, ko kuma aka ji mai rauni-rauni ne mai shi, haka kawai sai a je a haɗa kai da can inda shike tushen abin, ai wata takaddar, ko kana da takaddarka, a zo kawai sai a je a ce nawa ne, ko ya fara ma wani abin, sai ka zo kai bawan Allah, ko kuma na marayu ne an mutu an bari ba, sai su zo su ce namu ne, a ce ayo ne naku, aje rikib rikib rikib, sai aje can, sai su kai ma ƙara wajen alƙali da kansu, shi ma alƙalin su saba da shi, alƙali ya ba su abin. To wannan wanda suke magana yana cikin masu irin wannan. Kuma in suka taɓa ka, saboda ƙarfi da suke da shi da kuɗi da suke tarawa na yin hakan, sai dai Allah ya isa. In ba kai mai ƙarfin gaske ba ne kafi su ƙarfi, sai in Allah ya shiga maka. To wallahi an ce wani daga cikin wannan irin masu dillalan filin, masu kuma ba dillancin kaɗai ba, masu zalunci irin wannan, masu zallanta talakawa, ya gama wannan ya zo, ina jin ya karɓo wasu kuɗin nasa nema a ciki, an zo domin ana cikin wata shari'a ce irin wannan, ya zo kawai yana hutawa haka, ashe wasu masu aiki sun yi aiki, ina irin ɗan kafa silin nan da ake bari buɗaɗɗe, to ba su rufe shi ba, kuma sun ba wani ƙarfe a ciki, shi kuma ashe yana gangarowa, nauyi suna rinjaya yana rinjaya, pau, sai ya faɗo masa, kuma aka yi rashin sa'a bai kashe shi a lokacin ba. To kuma sai ta maganar da ba ta da amfani, ya dinga maganar wannan abin cewa gaskiya filin ba na a gaya wasu wani su wani, ina bai je asibiti ba ma, ko kuma ya je asibitin bai daɗe ba, ya dai mutu. Kaga Allah ya tihimul azabu min haisu. To bayan Allah masu cutar bayan Allah ko masu cutar addini su ji tsoron Allah, kada azaba ta zo musu ta inda ba su sani ba, ta kenan. Allah kiyashe mu. Ko kai mai saban Allah wanda yau kana da niyya, gobe kana da niyya, jibi, to ka ji tsoron Allah, kada azaba ta zo maka ta inda baka sani ba. Allah kiyashe mu. To mu je.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
Awalam yarau, su waɗannan dai mutane masu shirka na farko, su kafirai kenan, ba sa kallon suka ƙi sallama wa Allah, ba sa lura ne su kalli su duba ila ma khalaqa Allah, zuwa abin da Allah ya halitta, min shay'in, ai min ayi shay'in, duk wani abin da Allah ya halitta wanda yake da inuwa, ba sa kallon sa, kamar bishiya, kamar itatuwa, kamar kai ma mutum ne, kai ma kana da inuwa. Ba sa kallon mutane ko kuma wasu abubuwa masu inuwa, ya tafayya'u zilaluhu anil yamini wash shama'ili, inuwoyin wannan abubuwan masu inuwa, ya tafayya'u ayyamilu, suna karkata daga bullowar rana su karkata zuwa yamma, idan rana ta ba tsakiyar sama kuma su sake karkata zuwa yamma, zuwa gabas. Wa yake karkatar da waɗannan inuwar? To shine washama'ili. To waɗannan karkata inuwa da muke gani, inuwa idan rana ta fito daga gabas ta fara haskaka, sai ranar inuwarka ta zama ‘yan ƙanƙanuwa kuma tana kallon yamma. Ranar na tafiya tsakiyar sama tana ƙara girma, tana ƙara ƙanƙancewa kai. To idan ta je tsakiyar sama sai ma ta shanye ka, inuwar sai ta shanye kamar babu. Da ta karkata kuma ta soma yamma ita rana, sai kuma ta sake fito da inuwarka, amma ba inda take da ba. Inuwar taka ta koma kuma tana kallon gabas. To wannan mu dai haka idan ba dan Allah ya gaya mana ba, sai mu ce inuwa ce kawai daga nan rana take haska ta, ta koma nan, ta koma nan, shine abin da muke gani. Sai Allah ya ce a wannan irin iya ilimin ku kenan, amma shi Allah ya san wannan inuwar hakan da take yi sujjadan lillahi, sujjada take wa Allah, sujjada take wa Allah. To sujjada take wa Allah haka kamar ɗamfararta da ƙasa, tunda ai a ƙasa take, ko tashi sama kai ita tana nan ƙasa, ba ta ba ƙasan ba. Inuwarka da ka hau kujera, ita ma kujera take hawa, tana nan a ƙasa, ko kujera ta wa ƙasan da take.
Kai ba kawo sama ba, to da sai aga ta rabu da ƙasa, ba ta rabuwa, tana nan a ƙasa. To sai a zaci ko wannan ɗamfarar inuwar da ƙasa ita ce sujadar da Allah yake nufi, sai Allah ya ce a'a, wahum dakhiruna, inuwoyin waɗannan dakhiruna masu ƙasƙantar da kai gare ni ne a cikin sujadar. Kai ka san ba sujada ba ce kawai ta wai ga inuwa na a sama, a'a, inuwar ta san tana sujada ga Allah, har ta san tana ƙanƙantar da kai ga Allah. Ba magana ce ta majazi ba kawai inuwa tunda goshin mutum a ƙasa yake sawa, to ita ba inuwa tana ƙasa, shine ma'anar sujadar inuwa. Allah ya ce a'a, wahum dakhiruna. Duba ma jam'in da aka yi musu, ba a ce wahiya ba dakhiratu, a'a, wahum dakhiruna aka yi musu jam'i na salimi aqili. Su inuwoyin sai aka mai da su kamar mutane. Me yasa suka zama aka yi musu jami'i irin na masu hankali? Saboda mai hankali ne yake yin sujada. To su ma yau an ba su hankali a cikin hali da suke da shi, sun yi irin halin mai hankali, sai aka ba su sifa da suna irin na mai hankali, aka ce wahum dakhiruna. Da haka inuwoyi waɗannan masu su ma ƙanƙantar da kai ga Allah ne. Shi yasa Hassan al-Basri yake cewa inuwarka tana sujada ga Allah, kai canka a ce kai ba kai sujada ga Allah ba. Kuma ita sujada lallai ibada ma ba sujada kaɗai ba, dukkan ibada da bata cika abu guda biyu ba, ba ta da kamala. Ana yin ta dai amma ba kamala. Zai yi ka fita daga uhuda ba a neman ka da ka sake, amma ba ta da kamala ibadarka. Sujada duk wanda ka ji tun daga kan annabawa har zuwa manya-manyan waliyan Allah, to aikinsu na ibada yana tare da waɗannan abubuwan guda biyu. Menene su ne? Alhubbu wal khudu'u. Suna sujada ne da soyayya, ibada da soyayya suke yin ta ba da dole ba. Na biyu kuma da kankantar da kai suke yi tare da guda biyu. Shi sa inuwa ma nan da za a faɗi sujadar ta sai aka faɗi kankantar da kai. Kuma ya tafayya'u zilaluhu, zilaluhu shine fa'ilin. Ashe kenan da san ranta take yin wannan yin dama da dama din, kamar ita ce take yi da kanta, ba ana fuskantar da ita ba, ita zillun ce ta tafayya'u bi nafsiha. To shi yasa ake son lallai duk bawa na Allah ya zama zai bauta wa Allah da nishadi ba da dole ba. A ranka ka ji kana son wannan bautar, ka ji ɗaya. Sannan na biyu, ka zama kana ƙanƙantar da kai ga Allah a cikin wannan bautar, ba ɗaga kai. Waɗannan abubuwan lalle ginshiƙai ne na bautar Allah, ya kamata a same su. To in aka ce a shi bawa lallai waɗannan abubuwan guda biyu dole ya zama ya same su kafin ya haɗa ibada. To wanda bai da sufa, wanda yanzu ya tashi zai ibada, ko sallah ta farilla ko ma ba ta farilla ba, ko azumin nan gaba ɗaya, amma ya ji kamar dole yake yi, ba shi da karsashi na jin daɗin ibada yake yi, to shi ya ibadarsa take? Ibadar wannan in dai ya zo da ita, in sallah ce ya zo da tsarkinta yadda aka ce, alwala yadda aka ce, tsayuwar sallar zuwa ga mata yadda aka ce, amma ba karsashi ba nishaɗi, to sai a ce sahati salatu, sallah ta yi. Duk mai fiƙihun duniya illa abin da zai ce ma kenan, amma bai isa ya ce kuma sallah an karɓa ba. Sallah dai ta yi, an karɓa ko ba a karɓa ba kuma aho, Allahu alamu. Ba yiwuwar sallah yadda take shine yake nuna kuma an karɓe ta ba, wannan kuma wani abu ne daban, an gane? To amma wanda duk ya zo da sallah da wannan tsarin kuma bi hubbillahi wa zallala nafsahu amama Allah, to wannan kuma akwai rajayin a ce masa ana ƙaunar Allah ya karɓi sallah. To mu je.
ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
Ina ruwa? Ina ruwa? Walillahi yazuru. Anan an yi magana cewa inuwa tana sujada, ita kadai aka zaro aka yi magana.
Sai Allah ya ce a'a, ai ba inuwa kaɗai ba, lillahi yazidu ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai dukkan su ga Allah kaɗai suke sujada. Min daba, min sai ta zo bayaniya ce dukkan wata rai, abin da yake sammai da ƙasa na dukkan wata rai ga Allah yake ƙanƙantar da kai, ga Allah yake sujada. Sai aka zo da ma wadda take ishara zuwa ga abin da bai da hankali, ma fil ardi ba man fil ardi ba. Me yasa aka ce? Saboda in zaka lissafa abin da yake sammai da abin da yake ƙasai gaba ɗaya, da masu hankalinsu da marasa hankalinsu, wanne ya fi yawa? Marasa hankalin. Ko akan tudu yanzu in ka shiga daji, dabbobi kala-kala, ƙwari, duk ba su da hankali, to ai sun fi mu yawa. To bare ka shiga kogi haka, to bare kuma a sama tsuntsaye da makamantan wannan. Da haka aka yi amfani da ma saboda tagalibiya. Abin da yake sammai da ƙarshe gaba ɗaya yana sujada ga Allah. Wal mala'ikatu, mala'iku, wahum su ma la yastakbiruna, ba sa yin, la yatakabbaruna, ba sa yin girman kai daga barin bautar Allah. To tunda Allah ya ce abin da yake sammai da abin da yake ƙasai dukkan su suna sujada ga Allah, to ai an har mala'iku suna ciki, tunda akwai su a saman kuma akwai su a ƙasan, kuma an ce abin da yake sammai da ƙasan duk masu sujada ne. To me yasa Allah ya sake zaro su ya ce mala'iku ma ba sa girman kai? Irin wannan in ka gani an yi takhasisi ba'da ta'amimi, in ji malaman usulu, to ana yin sa ne dan girmama wannan abin da aka zaro shi. Kamar da aka ce wanda ya aka faɗi mala'iku sai aka ce wa Jibrila kuma da Mika'ila, bayan kuma da can an faɗi mala'iku ɗin yana cikinsu, to an zaro su ne saboda a girmama Jibril da Mika'ila. Kamar yadda aka ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya, sai kuma aka ce ku kiyaye ta tsakiya. Ai da man can da aka ce ku kiyaye salloli gaba ɗaya, ai ta tsakiyar tana ciki, aka sake zaro ta aka ce da ita kuma, kamar la'asar kenan. To duk wannan dan a nuna maka girman wannan a cikin waɗancan ɗin. To nan ma Allah ya ce dukkanin komai na sujada ga Allah, ya ce mala'iku ba suna yi su ma ba su bari ba, kuma ba sa girman kai. Kenan kamar mafahumul mukhalafa, akwai masu girman kai su kenan wanda ba su yi ba, wanda ba mala'iku ba ne. To waɗannan mutane ko akwai mana, akwai wanda ba sa yi dan girman kai. Shedan ma ba gashi ba ya sujada dan girman kai. Wal mala'ikatu, haƙiƙa mala'iku su ma suna yi, wahum su mala'iku la yastakbiruna, ba sa yin ainihin girman kai daga barin sujada. To wannan sujadar da Allah yake faɗa cewa abin da yake sammai da ƙasai da su dabbobi duk suna ciki, kuma ya ce suna sujada, wace irin sujada ce? Sujada ce ta kai goshi ƙasa ko sujada ce irin tasu daban? Ito aka ce da mutum dai da aljan da mala'ika sujada su ta kai goshi ƙasa ce, amma sauran waninsu sujadar su ta biyayya ce ga Allah, ta abin da Allah ya san da shi suke sujadar, amma ba wai da goshi ba, tunda bishiyoyi da makamantansu duk suna ciki. To aka ce duk da haka, tunda an ce mala'iku da mutane da aljanu sujada su da kai goshi ƙasa ne, kuma Allah ya ce duk abin da yake sama yana sujada, duk abin da yake ƙasa yana sujada. To in haka ne, kafiri kuma da muka ga baya yi ba, kuma gashi ana yana cikin umumi cewa ba abin da baya sujada ga Allah har abin ƙasa. Eh, shi ma yana sujada. Sujada menene muqtadinta, abin da yake hukunta ta, me ake nufi da ita? Biyayya. Da Allah ya ce mala'iku su yi wa Annabi Adamu sujada, kuna nufin ya ce su bauta masa ne? Kawai ku biyayya ga wannan ɗan adam ɗin da sa gocinku a ƙasa. Wannan biyayya ita wannan kalarta kenan. An gane? Kaga ba bauta bace a nan, ba za ka ce Allah ya sai a bauta wa Annabi Adamu, babu wannan a ciki. To shikenan. To ashe in aka ce sujada, wato biyayya kenan. To ita wannan biyayyar Allah ya ce na sama da na ƙasa da kafiri da musulmi duk su ne masa. Karanto can inda Allah yake cewa ɗau'an wa karhan, walillahi yazidu man fis samawati wa man fil ardi, sai ce me? Ɗau'an wa karhan a cikin suratul ra'adi. Yace wanda suke wa zilalun bil guduwi wal asali. To a cikin ɗan adam kafirai da suke sujada, wasu suna yi ɗau'an da niyyar biyayya da zaɓin kansu kamar musulmi kenan, wa karhan Wasu kuma suna yi tilas. To wace ce sujada tilas? Wace ce? Shi ne biyayya ta tilas. Ko kafiri ya wa Allah biyayya ta tilas, amma yanzu rashin lafiya za ta zo, ya ce ba zai yi ba. Zai je ya shuka yadda musulmi ya shuka, ya ce ta fito yanzu, sai ya jira ya yi biyayya, mai fito da ita ya fito da ita. Karhan dole ya haƙura. Irin waɗannan sunan na Allah, yadda Allah yake yin su, kafiri ma to mutuwa ma dai ta zo, shi ma a nan ya ce ba zai biyayya ba. Karhan ya yi. Sannan kuma ma biyayya ta fili ma kafiri ba zai mutu ba sai ya yi ta. Ba kafirin da zai mutu sai ya yi ta. Lokacin da ya ga mala'ika sai ya ce Allah ɗan dakata mu, zan aikata aiki na gari, zan yi biye, ya sallama. Fa alqa, yanzu muka karanta ba jiya ne ko shekarar jiya ne, wa alqawi salama, wa alqawi salama. Allah ce waɗanda mala'iku suka zo karɓar ransu suna masu zalunta kansu, sun sha ta ishe su, sun yi kafirci, sun yi tatil, kuma ga mutuwa ta zo, sun zalunci kansu. Allah ce fa alqawi salama, sai suka jefar da makaman kafirci. Mun tuba kenan ko? To ba su biyayya ba? A ina suka yi kuma? A nan duniya. To babu wanda ba zai biyayya ga Allah ba ɗau'an au karhan, amma ita wannan biyayya ta karhance, kun gani, ai dole suka gani. To
يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yakhafuna, Allah yana magana dai, lamirin yana koma mala'iku. Mala'iku ɗin nan da Allah ya ce ba sa girman kai daga barin su bauta wa Allah, la yastakbiruna, ba sa girman kai. Me yasa ba sa girman kai? Kamar an tambaya, sai Allah ya ce yakhafuna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu wanda ya zama aliyan min fawqihim, maɗaukaki a saman su, zatan wa qahar. Ubangiji ya ɗaukaka ga dukkan halitta, mala'iku sun sallama wa Allah, Allah Maɗaukaki ne, muƙahari ne, mai cewa a yi ne tilas a yi, sun san kuma girmansa. Saboda haka aliyan alaihim bil ƙahari, yana maɗaukaki da irin ƙahariyarsa a kansu. To suna jin tsoron wannan ƙahariyar ta Allah. Da nan ne aka ce tsoron Allah kashi uku ne. Tsoron Allah, kuma shi duk tsoro ma kashi uku ne. Duk tsoro ko ba na Allah ba ma kashi uku ne. Akwai tsoro na soyayya da girmamawa. Wannan tsoron shine wanda mala'iku da annabawa suke yi. Tsoron da suke wa Allah ba su ne masa tsoro ba ne don ya kai ya azabta su, saboda mala'iku sun samu certificate na cewa la ya asuna Allah ma amarahum, ba za su saba wa Allah cikin abin da ya umarce su ba. To ai ba zai azabta su ba kuma. Ba tsoro ne suke yi na sun yi laifi ba, dan ba za su yi laifin ba. Kaga tsoron su da Allah tsoro ne na almahabatu wal ijlal wal mahabbatu, tsoro ne na kwarjinin Allah da jalalar Allah, ita ce take raurawar da su, take firgita su, da kuma san su da Allah. Wannan shine shi ma irin tsoron Allah annabawa. Ba suna tsoro ba ne saboda za a azabta su, duk da Allah ya kawo wata ayoyi cewa wanda ya kaza, wanda ya kaza, amma shi ya san ba za su yi ba, su ma sun san ba za su yi ba. Me yasa? Saboda ya zaɓe su daga cikin dukkan mutane, shi ya faɗa zaɓinsa ne wannan, ba zaɓin waninsa ba. Da haka ya riga ya gama zaɓin, zaɓaɓɓun ne. Da haka sun san su kuɓutattu ne. A to kana ina ma waɗanda suke kyauta da aljannan ma, ba ma wasu kansu ba, annabawan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai yake ne ya ce wana fil jannati, wana ma dan aljanna, wana ma an bashi aljanna, wana ma an bashi aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mai kyauta da aljanna ka ce kuma shi yana tsoron ko zai shiga aljanna, kaga babu wannan. To da haka kaga tsoron Allah manzon Allah da sauran annabawan Allah tsoro ne na girmamawa, tsoro ne na soyayya, ba tsoro ne na takasiri ba. Kaji tsoro kala ɗaya. Wannan tsoron kuma ba sai annabawa ba, ba sai mala'iku ba, wasu suna yawa amma ba Allah ba, wasu suna yawa Allah, wasu kuma suna yawa Ma wasu can abokan ma halitta, baka ji Majanunu Laila ba? Wani wanda ya mutu cikin soyayya wata, ya ce a habuki ijilalan, ina jin tsoronki. An ce yana santa, yana ta begenta, sai aka kawo shi ita wurinta, sai aka yana ta makyarketa kuma yana jin tsoro. Sai ya ce a habuki ijlala, ina jin tsoronki ne, amma dan kwarjininki da girmanki nan ke gani, wa malaki, baki da wani tasiri na wani abu wanda ko za ki yi min wani abu dan wani nake tsoro. Ta ce, ya ce san ba wannan ba ne ba, kawai zuciyata ta cika da sanki ne, shi yasa nake ji in na zo gabanki ba zan iya nutsuwa ba saboda ban girman wannan san da nake miki. Kaji ko? Haka an lalace irin wannan, ai sai Allah ya kamata a yi wa. A ba a ce ka a so mata ba, kuma iya gayar so wannan Allah ba shi yasa a so din ba, kuma wanda ya fi ka ya so. To ka gani ba wannan aka ce ba, amma dai abin ya kai haka a lalace. Allah ya kamata kawai kai wa wannan. To da ka ga akwai soyayya, akwai ban girma na soyayya. Kaji wannan guda ɗaya kenan. Akwai kuma tsoro wanda ba wannan ba, shi kuma tsoro na taƙaitawa daga barin abin da ake neman ka da shi, kuma ka san abin da zai biyo baya tun da ka taƙaita, danƙi ne da kamu na azaba. To sai ka ji tsoro don wannan. To yawan tsoron bayan Allah wannan ne. Tsoron bayan Allah sun taƙaita cikin haƙƙin Allah, kuma ba su san shi Allah mai zai musu ba, zai musu rangwame ko ba zai ba. Ai wannan dole akwai tsoro. To tsoro na kashi biyu kenan, tsoron damƙar Allah. Amma lallai wanda ya zama cewa wato ya nutsu ya kutsa a cikin san Allah da san manzan Allah, ko da yana da takaitawar, to abin da yake rinjaya a zuciyarsa kallon ya saba wa mai irin wannan girma, ya saba wa wanda ya kamata a so shi, ya saba wa wanda ya masa irin wannan ni'ima. To wannan ya fi rinjaya a zuciyarsa akan ɓangaren za a danƙe shi ɗin, ko da da akwai wannan ɗin. To wannan dai shi ne tsoro na biyu. To akwai tsoro na uku wanda duk ba waɗannan biyun ba ne, ba tsoro ba ne, a tsoro ne na ɗabi'a. Tsoro na ɗabi'a wanda wannan har annabawa suna da shi, tsoro na ɗabi'a. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, lokacin da yake cewa mutanensa, ƙala inni, ‘ya'yansa, inni la yahzununiya an tazhabu bihi, da suka nace sai sun tafi da annabi Yusufa, sai ce raina baya jin daɗi a ce ku tafi da annabi Yusufa. Sai ya ce me? Wa akhafu ay yakula huzibu. Wani tsoro ne wannan? Saboda in kun tafi da shi ina jin tsoron kada kura ta cinye shi. To wannan tsoro kaga na ɗabi'a ne, wani abu ne da yake so baya son ya rabu da shi, tsoro ne na ɗabi'a. Ka gani? Ko Annabi Musa da yake cewa inni qataltu minhum nafsan fa akhafu, na kashe wani rai ina jin tsoron kasu kashe ni. Kaga tsoro ne na ɗabi'a. Ko kuma inda Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kaga fa a nan tsoro na ɗabi'a an ce har ga annaba an ji ko? To amma shi har na ɗabi'an ma Annabi Muhammadu an hana shi yayi. Har na ɗabi'an ma an hana shi yayi. Saboda Allah na masa magana akan wannan, me yasa zai yi wannan na ɗabi'an ma shi matsayinsa ya wuce haka. Inda yake cewa wa takhashan nasa wallahu ahqqu an takhashahu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi ka auri ‘yar Zaidu bararranka, ka auri matarsa kai. Matar Zaidu ce ta zama tana ƙarƙashinsa, shi Zaidun nan a hannun Annabi ya taso, har ma lokacin da aka kamo shi mutanensa suka zo, Annabi ya bashi zaɓi in yana so ya bi mutanensa, in yana so ya zauna tare da Annabi, ya zaɓi ya zauna da Annabi. Har ma sai ake cewa Zaidu ɗan Muhammad ya auri mace, annabin ne ya aura masa ita. Ana zaune zama ya ƙi daɗi, ya ringa kawo ƙarar matar wajen Annabi. Annabi na cewa yi haƙuri, amsik alaika zaujaka, Je ka ci gaba da haƙuri da matarka, ka zauna da ita. Ya sake kawowa, duk ana cikin wannan sai Allah ya turo Jibril ya ce je ka gaya annabi wannan matar tasa ba shi annabin shi zan aurawa, shi zai aura. Ita matar wannan sai ya aure ta. Kuma yana kawo ƙarar annabi na ce je ka riƙe matarka, nan kuma Allah na ce masa sai ka aure ta. Haka wannan abin yana damun annabi, sai annabi yake jin tsoron kada mutane su ringa cewa ya auri matar ɗansa ma. To shine Allah yake cewa ya fito ya faɗa yayin da Zaidu ya rabo da matarsa, ya ce fito ka ce kawai ina son ta. Yana jin nauyin faɗa, Allah ce ta kashan nasa, tsoron mutane kake ji, to wani tsoro ne wannan? Kai ka san ba rashin tsoron Allah ba ne. Saboda a gaba a cikin wannan ayar, a cikin wannan surar ita kanta Allah ya ce allazina yuballiguna risalatillahi, kaga masu isar da saƙona, annabi na kan gaba a cikin su aiko, sai ya ce wa yakhshawnahu, suna jin tsoron ubangijin da ya aiko su, wala yakhshawna ahadan illa Allah, annabawa na ba sa jin tsoron kowa in ba ni ba. To wani tsoro nan kuma an ce wa takhashan nasa, ya zaka hada wannan ayar? Ka san ba tsoro ne irin wannan munafin ba, na ɗabi'a ne. To tsoron na ɗabi'a ma shi an hana annabi a nan ya yi shi. Ce wallahu ahqqu an takhashahu, kaga ahqqu an takhashahu ai ba wai tsoron Allah, tsoron wani kake Allah ne ya cancanta, a tsoron na ɗabi'a ma ka bari, tsoron na Allah ya mamaye har na ɗabi'an naka. To kaji tsoro na uku kenan. To waɗannan tsoro guda uku gaba ɗaya, da na ɗabi'a, da na takaitawa, da na soyayya, idan kai ka tashi za ka doshi Allah da wanne ka ga ya fi kamata ka samu kanka a cikin tsakaninka da Allah. Bawa dai lallai in ya ginu da ɗa'a ta Allah, ya samu kansa zuciyarsa a mamaye da san Allah da manzan Allah, lallai ba shi da tsoron kowa, tsoro kowane iri duk biyun babu, sai dai tsoron zatin Allah kaɗai. Umar ɗan Khattab a cikin maganarsa da muka faɗa jiya akan Suhaib, da yake cewa ni'imar rajulu Suhaib law lam yakhsha Allah lam ya'sihi, ko baya jin tsoron Allah, ko da ba tsoron Allah na wuta ba, ba zai saba Allah ba, don yana son Allah. To ai kaga in ka kai wannan sai haka za a tafi din. To Allah ya ba mu wannan. To kuma ku sani fa akwai abubuwa da yawa irin waɗanda su ba za su samu ba sai a yi haƙuri, akwai abubuwan da kuma za su samu. To mutum ya ji tsoron Allah ya ratsa shi na soyayya da na girmamawa, akwai kafa in baka da shi ka nema shi, abin da zai samu ne. Kuma me yake ba da shi? To ba abin da yake ba da shi sai duƙufa wurin neman kanka da istighfari da kuma ibada nauyaya, wato nauyaya masu ikhlasi kenan. Wallahi kana cikin wannan zaka ji kawai zuciyarka da can tsoron da take yi, kana tsoron ka adanke ka, wallahi sai ka yi tsoron da kake yi, ya zan saba wa wannan Allah nawa da nake so, ya zan saba in ka zo sabo din fa abin da zai zo gabanka, ya zan saba wa wannan Allah mai irin wannan girma, da mai da ido zan kalli Allah in na sabe shi. To wannan sabo ya zama kai tsoro na jalalar Allah, na girman Allah kenan. Allah sa mu same shi. To idan aka faɗa abu irin wannan, saboda in mutum bai san shi ma baya nema, abin da yasa ake nake yalwatawa a wannan dan bayi su kifi neman irin waɗannan abubuwan. To
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Allah wa qala Allah, sai Allah ya ce la tattakhizu ilahaini ithnaini, kada ku sake ku bayi ku riƙi ilahaini ababen bauta guda biyu, ithnaini guda biyu, ya sake ƙarfafawa. Sai ce inna ma huwa, haƙiƙa shi mai wannan magana wanda yake gaya muku kar ku riƙi ubangiji iyayen giji guda biyu, ilahun Allah ne guda ɗaya, wahidun tilo, fa iyaya farhabun, Ni kaɗai ni ne abin tsoro, ku ji tsoro na, in ji Allah. To wani lokaci mukan tsallake lata'if lugawiyya, waɗansu fa'idoji na luga, saboda ba kowa ne yake biye da harkar luga ɗin ba. Da an fara maganar wasu abubuwa na Arabiya ko wasu abubuwa na balaga ko wasu, sai a bar wasu gaba ɗaya, zama jullin mutane ba da su ake tare ba. To amma kuma wadda take da waɗansu fa'idoji dunkulallu wanda ‘yan uwa ɗalibai za su iya karɓa, to ba a ba su ba, ko za a bar wasu kuwa. To a nan cikin wannan gaɓoɓin, saboda sun yawa ne sun haɗu a wannan ayar guda ɗaya, akwai gaɓoɓi na waɗansu irin fa'idoji wanda suke na Arabiya da na balaga, waɗanda suke da fassara ayar tafi fitowa. Daga ciki Allah ya ce la tattakhizu ilahaini isnaini. To ilahaini, dukkan abin da ake nema a cikin saƙon ya bayar. To menene maimaita isnaini? Wato dukkanin abin ƙirga akwai wani abu guda biyu da yake da shi, in dai daga uku ya fara zuwa sama. Za ka ce salasatu, sai ka ce me? Rijal. To adadu kenan da ma'adudu. Akwai adadi, akwai kuma abin da ake ƙirga na adadin. Yanzu in na ce uku, me kenan? Adadi ne. To na ce mutum uku, to na faɗi adadi, na faɗi kuma abin da na ƙirga da adadin. In uku na ce kawai, to na me? Na mutane ko na mata ko na dabbobi? Amma na ce mazaje uku, to na faɗi adadi, na faɗi kuma wanda na ƙirga da adadin. An gane wannan? Salasatu rijalin, haka haka haka. To amma idan biyu ne ko uku, ba su da wannan ƙa'idar. Wannan sai idan daga uku ya fara, amma da ɗaya da biyu ba su da wannan adadin, ba su da wannan ƙa'idar. In ka faɗi ɗaya, to duk ka faɗi biyu. Kamar da na ce mutum uku, to idan na ce ukun kawai, to na faɗi mutum ɗin. Yanzu aka ce ilahun, ba ɗaya kenan ba? To ba maganar a ce sai na ce sai na ƙirga ma'adudi kuma. A'a, a cikin ma'adu adadin kuma shine ma'adudin. An fahimta? To amma in haka ne, a nan me yasa aka ce ilahaini kuma aka ce isnaini? Shine ma abin tambayar. Abinda kawai malamai sukan ce sai takidi ne. To me ya ja takidin? La tattakhizu ilahaini, kada ku riki abin bauta guda biyu. A cikin ilahaini an fahimci me? Guda biyu. Sai kuma aka ce isnaini. To ƙa'ida shine, idan akwai abin da ake so ko abin da ake ƙi, to ana ƙara wani abin da ya sauka daga yanda aka saba yi don ya jawo hankali ka gane ƙarfin abin da ake nufi a nan. Wanda an zo da wani abin da za ka ce ya me ake nufi, sai a ce eh, ka maro, to ga abin da ake nufi din. Saboda haka Allah ba abin da Allah yake ƙi irin ai masa shariki. To la tattakhizu ilahaini, saƙon ya zo sai ce ithnaini, sai a waiwayo a ce ithnaini kuma, eh, ithnaini biyun fa ɗaya ne taka, inna ma huwa ilahun wahid. To kaga wannan shine fa'ida ta ɗaya. To kuma da Allah ya ce inna ma huwa ilahun, sai kuma ya ce wahidun, sai wasu su zaci takidi ne kawai guda ɗaya. A'a, inna ma huwa ilahun, kaɗai dai abin bauta da gaskiya ilahun Allah shi kaɗai ne. To da ba a ce wahidun ba, ilahun, to Allah sai ya zama shi abin bauta ne, to wani ma a iya bauta masa bayan shi, shi ilahu ne, wani ma ya zama ilahu. To amma cewa wahidun sai aka take kafa aka rufe abin bautar fa wahidun ne, guda ɗaya ne. To wannan wahidin yana da wannan ma'anar. To abu na gaba ta ƙarshe, yanda maganar siyaƙin da tsarinta ya taho, cewa inna ma huwa, cewa Allah shi, kaga ana magana ne kamar ba da wanda yake nan ba. Allah shi, Allah Ilahun, abun bauta ne, wahidun, shi kadai. To a siyakin zancen sai a ce fa iyahu farhabun. To tunda Allah shi abun bauta ne shi kadai, to ku ji tsoronsa shi kadai. To haka ya kamata a ce a tsari, inda ba dan wani abu ake nufi ba. Amma sai Allah ya ce inna ma huwa, haƙiƙa shi Allah, ilahun, abun bauta ne, wahidun, shi kadai. Sai ce wa iyaya, ni za ku ji tsoro, ni kadai, ba shi za ku ji tsoro, ilahun wahid ma ni. To me fa'ida wannan a balaga? Shi kuma idan ana magana da wanda kamar baya nan a tsarin maganar, sai kuma aka zo da maganar wanda yake nan, to idan babi ne na tsoratarwa, to ya fi tsoratarwa. Inna ma huwa, haƙiƙa shi wanda ya cancanci abautawa, ilahun, ilahin Ubangijinku ne guda ɗaya shi kaɗai. To wanda ya bauta wa waninsa ba shi ba fa, ni kenan. To iyaya, ni, sai Allah ya fito da zatinsa a nan, ya ce ni kadai ne abin tsoro, kuma ku ji tsoro na. Kaga wajen firgitarwa sai Allah ya fito da zatinsa, bai ce wa iyahu ba, abin ya tafi kan wannan siyaki, iyaya farhabun. To haka wajen girmamawa ana samun irin wannan. Yanzu a Fatiha da kace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, kaga kaman ba magana kake da Allah ba, kana gode masa shi Allah a inda duk yake kana gode masa. Sai ka ce arrahmanir rahimi, Allah nan da nake godewa mai rahama mai jin kai, maliki yawmiddini, kaji mamallakin ranar sakamako. To daga nan kuma sai ka ce mai iyaka na abudu, baka ce iyahu ba, baka ce wannan mamallakin ranar sakamakon shine kadai nake bauta ba, ka ce Allah kai kadai, sai ka dawo kana magana da Allah kamar ga kan gashi kuma. Baka gane wannan ba? To me shi kuma nan aka yi? Can Allah ya fito da zatinsa ya ce iyaya farhabun dan ya firgitar, domin in zatinsa yana magana, kana magana da zati yana cewa shi shine abin tsoro, ka firgita. To kuma a nan shi kuma lokacin da bawa ya ce godiya ta tabbata ga Allah, yana khitaba ga ubangijinsa koya a ina yake, yanda duk ya sifantu, arrahmanir rahimi, mai jin kai mai rahama, maliki yawmiddini, mamallakin ranar sakamako. To bawa in dai da bakinsa da zuciyarsa sun bi wannan abin da ya faɗa gaba ɗaya, godiyar ta ratsa zuciyarsa, sannan kirarin na Allah ya ratsa zuciyarsa, to daga nan fa ya faɗo fadar Allah ɗin kawai. Sai kuma magana daga shi ga Allah, iyaka Allah, tunda na shigo fada to gare ka kadai nake bauta. Sai magana ta koma ga ka ga Allah kake magana, saboda ka samu tsarki a baya. Can ko baya kana miƙawa ne, kana miƙawa ne, to an karɓa, to sai kuma ka zo fada ka faɗo fada, ko kuma dama a fada kake kai ne dai a sannan baka samu ba. An gane? To wannan caccanjawar lamiri, fitowarsa da komawarsa a babi na balaga yana da ma'anoni daban-daban. To kuma faɗin wa'iyya ya farhabun, ni ne kaɗai abin tsoro, wannan saƙo ne Allah yake bayarwa ga zukatan dukkanin bayansa, musamman wanda suka yi da shi. Tunda Allah bai ce farhabu iyaya ba, ku ji tsoro na ni ba, a ta ni kaɗai ne abin tsoro, ni za ku ji tsoro. To ashe duk wani abin tsoro ba abin tsoro ba ne sai shi. To shi yasa wanda ya ji tsoron Allah ya hau kan wannan, ya ji tsoron Allah shi kadai, to ai akwai sauran abubuwa masu firgitarwa suna nan da yawa bayan Allah. To ko meye ma ya ji tsoronka? Idan kuma ka ƙi jin tsoron Allah, komai sai ka ji tsoronsa. Ƙa'ida kenan. Wanda ya ji tsoron Allah wallahi baya jin tsoron komai, sai kuma komai ya ji tsoronsa. Tunda Allah ya ce ni ne kaɗai abin tsoro, to ai ma kuma haka ne. Ko a imaninka wanda shi watakila bai shiga cikin aikinka ba, ai kowane musulmi ya yi imanin in kura ta zaburo za ta cinye shi, Allah ne ya yarda. Ko? To in Allah abin tsoro shi ne a zuciyarka, zai kare maka kura, baka yarda da wannan imanin ba ne? Ka yi imani cewa ba abin da zai same ka sai Allah ya yarda. To in ka ji tsoron Allah kuma ya kare ka, ba shi kenan ba? To don haka in ka ji tsoron Allah, ka tserewa komai abin tsoro.
Kuma daga nan har lahira ɗin, a nan duniya Allah ya baka nutsuwa. Baka ji an ce wasu irin masu kama mutane sun kama wani ba, duk abin da ake wa mutane ba su firgita ba, shi bai firgita ba. Sai suka bujiro masa da cutarwa irin kaza da suka wata ko shi abin bai zo kansa ba ne, sai suka ga wallahi bai razana ba, ga cutarwa da ana yi yana wayo Allah din ma, amma dai kwata-kwata wani abin da wasu suke yi na furici na menene na bai yi ba. An ce sai wani daga cikinsu ya tambaye shi, kai me yasa ba za ka sai ce to ai saboda na san abin da ya kawo ni nan. Me ya kawo ka? Ce wallahi laifi na ne. Laifi eh me? Ce na san da ban saba wa Ubangiji na ba, ba zai kawo ni hannunku ba. Wallahi sai jikinsu ya fi sanyi. Sai suka kewaye masa tun a sannan ba su sake shi ba, amma suka ce wannan a ƙyale shi, a daina azabta, a daina koma ina so. Ashe ba rena mu yi ba, yana da abin da yake a ransa. A ƙarshe ma Allah ya fitar da shi salin alin. Ka gani? To kaji, saboda haka tsoro na Allah baiwa ce ita ma. Amma kada dan kana jin wani azzalimi kuma ya doso ka, ka ji baka wai ka ji tsoronsa ka ce baka ji tsoron Allah ba, a'a, wannan wani abu ne daban. Wannan ɗabi'a ce, ɗabi'a ce, amma kuma wanda Allah ya taimake shi ran ya ƙwari, zuciyar ta ƙwari har na ɗabi'ar kunji, sai Allah ya kaɗe masa, sai ya zama an zaburan, amma Allah kake gani kawai. In abin ya same ka, kaya da zai same ka da izininsa ne, ba da wannan abin ba. In kuma ba zai same ka ba, zai kare ka. To,
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Walahu ma fi samawati wal ardi, wannan wanda ake faɗa cewa a ji tsoronsa shi kaɗai, wanda kuma shi ilahun wahidun ne, ba fa kuma wai yana cewa a ji tsoronsa kuma wai bai da komai ba, a'a, shi abin tsoro ne kuma shi mai komai ne. Domin lahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da yake sammai da ƙasai nasa ne. Ka san akwai wanda shi tsoron kaɗai za a ji amma bai da komai, to ba Allah ba ne wannan. Shi Allah duk abin da yake sammai da ƙasai nasa ne, kuma abin tsoron ne, kuma abin so ne, duka shi ya haɗa duk sifofin gaba ɗaya. Duk ma an ce ma ba wanda yake da waɗannan sifofin guda biyu in ba Allah ba. Duk wanda ake jin tsoronsa galiban ba a cika sansa ba, ba haka ba ne? Duk wani wanda yake ana firgita ana jin tsoronsa sai kaga zuciya ba ta yi kasansa ba. To shi Allah ana jin tsoronsa kuma ana sansa, wannan sai Allah. To ya ce lahu ma fi samawati wal ardi, duk abin da ke sammai da ƙarsai nasa ne, mulkan wa khalqan wa abidan, ya mallake su, shi ya halicce su, kuma bayinsa ne, ba abokan tarayyarsa ba ne ba. Afa ghayra walahu dinu wasiba, kuma lalle Allah shi kadai shine wanda ake wa biyayya wasiban, a jere a dawwame, kowane hali a kowane lokaci, kuma ba yankewa, ba mai wannan sai Allah. Duk wanda ake wa biyayya kowaye shi sai an daina, ana farawa dai, amma sai ta yanke biyayyar, ko a nan gidan duniya ko kuma a je ya samu salɗana har ya mutu ana binsa. To in a lahira kuma ba sai ba ta yanke ba, kuma shi ba a nan kuma ba tashi zai yana neman kansa ba. To saboda haka Allah kaɗai shi ne tun a nan ake bauta masa, kuma wasi ba a dawwame, a gama bauta ta duniya ana bauta masa, a tashi lahira ana bauta masa. Idan mutane da aljanu Allah ya hutar da su daga bauta, mala'iku fa sun ci gaba. Abinda ba mu samu wani nassi da ya nuna mala'iku su ma zan tsaya daga da ibada ba, kamar yadda mu za a hutar da mu daga ibada sai jin daɗi a gidanmu insha Allah. To su mala'iku za su wuce da wannan ibadar tasu. Don haka lahuddinu wasiba, Allah shi yake da biyayya da ibada da ake masa zartacciya tun daga duniya har lahira, tun da aka fara bauta wa Allah da yayi wanda za su bauta masa, to ba za a daina bauta masa ba har abada. Haka abin yake Tun da ya halicci duniya, ya halicci wanda suke bauta masa, to bauta ta fara kuma ba karewa. Shikenan. Ko yanzu a cikin bayi, yanzu a cikin hatta sallolin nan da ake yi, sallah azhar a kowane awa sai an yi ta a ko'ina a duniya. Sanda ake muka gama sallah azhar a nan, to sannan wasu awas ɗin wasu na sallah azhar yake, in sun gama na wasu ma su ma sannan yake, haka za a juya. La'asar ana yin ta a nan, an gama, a yanzu a yi ta a can, ita ce dai la'asar. Bautar Allah yi ake ba yankewa, duk sakan ɗaya baya yi ba a bauta wa Allah ba a duniya. Lahuddinu wasiba, Allah shi kaɗai ne ake bauta masa ba yankewa. Sai ya ce afa ghairar lahi tattakun, wannan wanda yake haka shi kuke jin tsoron waninsa ba shi ba? Wa kuke jin tsoro ba wannan ba? A'a, in ma kun ji tsoron wani ba wannan ba, to ba kun yi abin da ba daidai ba. Wannan shine ya kamata a ji tsoron, domin shine ilahul haqqi la ilaha gairu, shine Ubangiji na gaskiya wanda ba wani abin bauta in ba shi ba. Wannan tambayar ana ce mata tambaya ta inkari. Yanzu kun ji tsoron wani ba mai wannan halin ba? Amsa, a bai cancanta a ji tsoron wani ba mai wannan halin ba, shine amsa. To
وما بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk abin da ya same ku na ni'ima fa min Allah, daga Allah ne. To kaga a nan duk wani ni'ima, kowane abu ne wanda yake mai suna na ni'ima, daga duk wanda zai yi shi, ko bature ko kai ko waninka, kowane iri ne, to kar ka sake ka kalli wannan ni'imar daga wannan, dan ya ce fa min Allah. Ma bikum min ni'matin, ko mun kankantar ni'ima da ta same ku, Allah ce daga wuri na kuke. To me Allah yake nufi da wannan magana? To mu kalle shi da gode masa akan wannan ni'imar. Allah ce summa idza masakum ad-durr, sannan idan kuma wani abu mara daɗi kamar talauci ko kuma rashin lafiya, shikenan fa ilaihi taj'aru, sai ya zama kuma kuna kai kuka wajen Allah. Da can sanda kuke cikin ni'ima kun yi shiru, kana da lafiyarka, ba ruwanka da wani abu, baka neman Allah, baka kallon Allah, wannan lafiya da ka bani ina motsa gabata, ina takawa, ina duk kai ta godiya ga Allah, ni'ima ce. Sai bayan an taba ƙasa ƙafa ta makale, yaya subhanallah subhanallah, an riƙe kafa. Ilaihi taj'aruna, sannan za ku kai ƙara kuma Allah ya ba da lafiya kana amin. Amma sanda kake da lafiya kuma baka kallon ni'imar, kuma baka godiya ni'imar, sai an taɓa ka. Wannan hali na ɗan adam ne. To
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Summa idza kashafa ad-darra ankum, sannan kuma idan ɗin ma aka ce an taɓa kafar ko kuma an taɓa dukiyar taka kuma an saka maka ita, kashafa ad-darra ankum, Allah ya yaye muku abin da ya same ku. Idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikuna, sai kuma gashi wasu daga cikin ku, ada'ul qur'ani bai ce duka ba, wasu daga cikin ku yushrikuna bi rabbihim, suna shirka ga Ubangiji. Idan kafirai ne lokacin da suka shiga kunci suna kallon gunkin, ba sa kiransa, dalla man tad'una illa iyya, suna batar da, ba sa kallon wanda suke kira, ba kowa suke kira a cikin wahala da musiba ba sai Allah. Allah ne yake faɗan wannan. Amma kuma in an yaye musu abin da suka shiga na tsoro ko kuma na kuncin, kuma sai su dawo suna godiya ga gunki kuma. Bi rabbihim yushrikuna, wannan kafirai kenan. To muminai su kuma, su ma in sun shiga wani hali, in sun samu ni'ima sai su yi shiru. Yanzu yayin in Allah ya aiko da ciniki a wata kasuwa, ba zan faɗi sunanta ba, tamu nan, sai ka ji mutanen an yi shiru. Ya kasuwa? Alhamdulillah. Kawai ya kan nan mai ƙoƙari haka zai ce ma mara ƙoƙarin ma dan kar suka kawo hari ya ce to kasuwa muna nan ne, muna godiya dai ga Allah. Sai su shiru, Amma da zarar an samu tsaikon ciniki cak ɗin nan, to kuma sannan ilaihi taj'arun, sai ka ji kuka, kai wallahi ba ciniki, kai da an yi magana wallahi ba ciniki malam, bari ayi abin nan kaza, da an yi abin nan wallahi eh haƙuri ba ciniki, in abin nan ne lala ai addu'a, a dinga roƙa mana Allah, Allah ka ciniki, ciniki ya tsaya, ai ta wannan. Amma idza kashafa durra, in aka yaye abin shikenan, wasu sai ka ga suna shirka din ma shirka ba ta bauta wani Allah ba, a su ringa ganin cewa kai wallahi tallahi in ga maka cewa da na samu wata oda, ba dan na yi odan nan ba, ba dan kai odan nan ba. Wannan shirka ce. Kana hada wato maimakon ka ga Allah ya abin nan, sai ka ringa gano kanka da wani shiri da kai, ai kaga ka kalli wani abu daban. Idan rashin lafiya ce, sanda aka samu rashin lafiya ai ta kuka, ai ta neman addu'a, ai ta kaza, amma da Allah ya kai ka wajen wani likita ya ce a to ai kai abu kaza ne ya same ka, ya kawo magani ya baka, in ka dawo maimakon ka ce kawai kai alhamdulillah addu'a ta yi ma'ana wallahi Allah ya bani rangwame, shikenan kai shuru da bakin ka, ka ce kai na haɗu da wani ƙwararren likita, duk ashe aikin banza suke waɗancan likitocin, ba su san komai ba. Baka ga wai Allah ne bai baka sauƙi ba a nan, can kuma ya karɓi addu'a ka ne, amma likita kake gani. To haka haka, ba wannan ba shirka ba ce ƙarama? Ai kaga wannan shi ma wannan haka ne. Haka abubuwa daban-daban idan sun samu bawa ya rasa gaba ya rasa baya, sai ya ta tunanin ya za a yi, ya ta neman ɗauki har daga wani sana addu'a. Amma idan Allah ya jeho da wata basira, da wata hila, wata dabara da ya bi ya bi abin ya yiwu, in ya dawo sai aka ce ya aka yi ne, sai ta ba ai kaza kaza, sai ya ƙero wani abin da shi ne ya sa ya samu abin. Ɗalibi a jarrabawa hankalinsa a tashe, yana cewa a taimake shi da addu'a, amma da ya zana daidai ta cewa ga maka ai karatun da na yi dama. Dai wannan hali na ɗan adam ne. To Allah na hana mu da irin wannan. Kawai ka gane in ka shiga rintsi to kana neman taimakon Allah, in ka fita shi ya fidda kai kawai. Ba a daina, ba a hana ka ka kalli sababi ba, amma farko ka kalli wanda yake shine ubangijin sababin. Haka ake so, wannan shine imani. To
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Bayi suna yin shiru ne ko kuma suna shirka ne, suna hada Allah da wani yayin da ya fitar da su daga cikin wani kunci ko wani bala'i. Suna yin haka ne liyakfuru bima atainahum, dan su yi butulci akan abin da muka yi musu. Kaji Allah da kansa ya faɗa, yayin da ɗin nan ka shiga kunci ka nemi taimako daga wurinsa ya taimake ka, to duk wanda ka ce wai shi ne ya yi wannan abin, to butulci kai wa Allah. To mutane suna haka ne don su yi butulci bima atainahum, da abin da muka ba su na ni'ima din. To fatamatta'u, Allah ya ce shikenan, ga amri ga umarni nan, amma umarnin ba kan babinsa yake ba, umarni ne na tsoratarwa. To ku je ku ji daɗin, ba mun fidda ku ba, kuma kun ga ba mu ne masu fitarwa ba, kun jingina fitarwar da wasu, to ku je ku ji daɗin ni'imar da ne muku. Fa sawfa ta'lamuna, da sannu kwasan aƙibar wannan abin naku. Za ku zo gabanmu ne, za mu tambaye ku abin da kuka yi, kuma ma ji amsar da za ku ba mu. Saboda haka ku je ku ci gaba da wannan ɗin. To bayi su tage su gane cewa ba daidai ba ne ba su jingina wani abin da aikin Allah ne ga wani Allah. Allah yana ƙirga shi a butulci. To butulci ko ɗan adam ɗan uwanka ba a so kai masa. Ɗan adam ɗan uwanka ka zama butulu da mutum, to bare ka zama butulun Allah, butulu a wajen Allah, ai bai yi ba. To
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Waj'aluna, mushrikai suna sanya nasiban wani rabo ga Ma la ya'lamuna, abin da su ba su da sanin komai, gumaka kenan. Idan wai aka yi wani abu sai su ce to a ware wa Allah nasa, a ware wa gunki nasa. Haza lillahi bi za'mihim wa haza li shurakaina. Wannan na Allah ne, wannan kuma na su abokan tarayya Allah ne da muke bauta musu. Sai Allah ya ce yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban, suna sanya wani rabo ga abin da shi ya shi gunkin da suka je suka aje masa wani rabon, gumakan sun sani, sun san wani rabo. Eh, in za su bashi a nan ya riɓe, ba haka zai riɓe ba ko? Kuma dama kuma kai abun fa duk shakkiyanci ne da suka zo suka aje, in sun tafi kuma wasu sai su zagayo su cinye, saboda ai su ba sun san gunkin ba zai ci ba. A kaga shakkiyanci ne kenan. Suna sanya wani rabo ga waɗanda su ba su san me ake ba, wanda ba za su cutu ba za su amfana ba, mimma razaqnahum, da abin da mu muka azurta su da shi. Allah ya ce mu muke azurta ku da abin, sai kuma ku ɗauka ku ce wannan rabon shi ma wannan Allah ga rabansa. To ina ma dai ku ɗauko rabon da shi gunkin shi ya azurta ku da shi ba Allah ba, ku ba wa gunkin. Na Allah kuke ɗaukowa ku ba gunkin. A'a, kamata ya tunda dai kun mai da gunkin Allah, to abin da gunkin ya muku ya baku, kuka ga lalle kiri-kiri shi ya miƙo muku, to wannan dan kun datsa kun ce to kai ma ga dan wannan ka taɓa, ai ba laifi. To gunki ai baya yin komai kuma. To ya za ku ɗauki abin da Allah ya arzuta ku da shi kuma ku ce kuwa gunki? Yace tallahi Allah yana rantsuwa a nan, ya ce la tusalunna, wallahi za su zo gaban mu sai mun tambaye su akan me, amma kuntum taftaruna, akan abin da kuke kaga kuke raba mun, ku ce wai ina da shariki, ku zo ku gaya mun. Kasan nan ba abu ne mai daɗi ba. To alhamdulillah. Malam Garba, cika mana da addu'a. Alhamdulillah.